Nan addinai limami ne na yan bori. Bori fa haramu ne a cikin musulunci mu. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuadu Umar. Za mu zo mu faɗi muku gaskiya. Dr. Muhammad Tahar Baba Impossible yana cikin state of confusion. Ya confuse. Akwai wasu abubuwan da yake yana fuskanta wanda yake yana neman mafita. Duk lokacin da mutum za ka yi abu, ka yi shi saboda Allah, ka yi free. Amma in ka yi shi saboda siyasa, za ka ga ba ka cikin kwanciyar hankali. Kullum kame-kame za ka ta yi. Za a waye gari mutanen da yake kake ƙoƙari ka tozarta wani, ka sa wani kunya, ka kaskatar da mai shi, wato ka muna na mai shi domin ka sa wasu murnan na shi, ka ga an wase an barka. Baban Possible yana cikin wannan situation nan. Yanzu kame-kame ke yin kan waya. Duk lokacin da kuma suka zauna da shi, in ana magana da shi, she ka gan yana neman mafita, excuses shi yana da yawa. Gabanin mu proceed, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Nan Qibla FM muna faɗi muku gaskiya ne, mu aje maka magana yanda yake, black and white, ba karawa ba ragewa, yanda yake haka za a faɗi maka. Kuma in kana riƙe da gaskiya kuma, to muna sayi da gaskiyan nan. Duk inda yake gaskiyan muna sayi wurin nan. Ba kan da za ka yi gaskiyan nan na wani wuri ka masa muna ka ce wai mu je mu bi wani wuri daban. No, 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 bayan Shakibla FM. Baba Impossible wanda aka bashi position wai shine kwamishinan addinai na jihar Kano, Nigeria. Bi ma'ana wai musulmai, wanda yake ba musulmai ba, yan sumburbura, kowane addini, wai shine kwamishinan addinai. Ta ma da shaka waye gari zalunci ana yi, sheka ganga shi nan ciki yana gaba-gaba cikin wannan zaluncin nan. Dole ne ko ya ka yi mutum sai ka yi shakkan aikin kwamishinan da aka bashi, ka san kamar bai cancance ba. Ranar da aka zo aka announce, aka ce za ba Dr. Tahar kwamishinan addinai na jihar Kano, mutanen Kano da dama dariya kama su, suna ta salati. Wani ya yi magana cikin kasuwa ya ce wai kai, siyasan Kano ta zama abin dariya, wai ta bata ya bata siyasan Kano. Ya ce wannan mutumin nan wanda ke zuwa ya zo tattara mutane yana nuna musu wato muhimmancin boka da kuma bori, aka ce eh, ya ba su mamaki. Amma saboda siyasa shaka push aka ba shi wannan position nan. Ko da yake an san kaman abin da yake yi na rayuwar da yake yi na bori-bori nan bai dace da musulunci ba, duka an sani. Kuma Ubangiji, a ji da kyau fawo, in ji Azza wajal, ya ce ba abin da ke sa shi hushi kamar kana wani bautan wani abu daban side by side with him, Allah. Shi ne the first offense cikin musulunci wanda yake ya fi kowane wato laifi muni. Waɗanda kuke sauraron mun Qibla FM kun san kamar hakan ne. Amma wannan mutumin ga saboda duniya shi ya ci gaba yana yin wannan aikin borin nan, aikin da ke cin karo da oneness of Allah, yana ta irin wannan abin nan. Aka saura na kallon shi ana Nana nan. Wannan mutumin ga shi aka yi amfani da shi yana gaba-gaba a zalunce Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wa'anda kuke sauraron mon Qibla FM, suna na Fuad Umar. In kuna saurara kan radio equipment kun da jin muryar mu, kuna bibiya kuma ne kan social media platforms, za ku ga ga wani hoto da muka manna muku. Hoton nan ga shi Baban Possible yana ta agu, ga kuma Dr. Abdul Jabbar yana ta dama. Kuna ganin su.
Za ka ga Baba Impossible ya kulle huskan shi rabi domin ya ɓoye kunyan da ke tare da shi. Ga kuma Sheikh Abdul Jabbar yana murmushi, yana kuma haske. Baba Impossible, ka ga huskan cikin wannan hoton, ka san kamar ya shigo da zuciyan banza da munin nufi, saboda kunya ce ɓoye rabi. Domin wannan abin da ya sa fuskan shinga bai sa ya tare annoban nan ba, domin abin da ya sa in za ka tare annoban, ai kana tare bakinka ne da kuma anci. Ta kun ga ya buɗe da ancin kaɗan, ta kuma wurin kuma aka ce wuka tare lebun kuma gashi nan muna kallo. Wannan ya sa wannan abin nan ne domin da ya zo ya gan Sheikh Abdul Jabbar ido da ido, wato muguntan da ke jikin fuskan Baba Impossible ya kamata ya ɓoye shi. Lokacin da ya kawo ma Sheikh Abdul Jabbar takarda ya zo ce ana gayyatan shi ya zo mukabala wasan kwakwayo da aka yi inda aka kasa adalci, lokacin nan da ya kawo wannan takarda ya ba Sheikh Abdul Jabbar kenan. Shi wannan mugun mutum wanda yake bai san adalci ba, Baba Impossible, da ya zo ba Sheikh Abdul Jabbar wannan takardan, ranan nan ya soma manya-manyan karya inda za ka gan kamar ba adili ba ne. Yana ba shi takarda ya ce wai an ce ka zo za ka yi mukabala, an yadda kai da malumman nan da suka kawo karan za ku yi mukabala. Duk wannan lokacin duka shi Baba Impossible da shi gwamna sun shirya tarko ne kan Sheikh Abdul Jabbar. Sheikh Abdul Jabbar kuma na gan kaman za su yi mukabala saboda Allah a gane wato karatu, shi ya karɓi wannan abin da murna. Shi Baban Possible wannan abin yana shiga nun Cable FM, muka fara bincike. Binciken da ake yi, ya zo ya yaudare Sheikh Abdul Jabbar, ya ce mishi wai shi da wasu malumma za su yi mukabalan nan. Da Cable FM muka tambaye shi, zo ka fada ma duniya su wane ne wannan malumman nan. Inda muka fara kamu wanga makiri, mu gaya muku su ke shirye-shirye da kulle-kulle su hahada kai mutanen da yake ba su son Sheikh Abdul Jabbar, su bata shi, su kakara shi. Ya kasa ya nuna su wani malami za su zaman da shi, yake gaya muna ta kasa wana duba wanda za hahada. Na ce mishi kamar ba adalci ba ne, tun da kunya kun ce a zo a yi mukabalan, kun ba mutum ɗaya ya karɓi, ba ku gaya mishi shi da wa za su yi mukabalan ba, shi da wa za su yi wa zai sa alkalanci, menene topic nan, abubuwa muhimman duka kun kasa ku gaya ma Sheikh Abdul Jabbar. Amma duk da haka nan ya karɓi abin nan with peace. Wannan Baba Impossible da ya zo wani Sheikh Abdul Jabbar, she Sheikh ya karɓe shi cikin gidan shi kamar da kake karɓan baki musulunci ya nuna. Amma inda ni ne, ban bare shiga gidan nan, domin mugu ne shi Baban Possible, bai zo da nufin kirki ba. Amma shaka tarbe shi ya kawo shi inside suka yi hoto. Yanzu Baban Possible ya ce wai bayan ya ba Sheikh Abdul Jabbar wannan wato takarda su yi hoton, shi aka yi mishi tambaya. Muka ce, Baba Impossible, Cable FM muna son ka kawo hoto wa'ancan mutanen da za su zauna da Sheikh Abdul Jabbar nan, su kuma da kai kai musu ziyara, na hoton da kuka yi an ga ka kai ma Sheikh Abdul Jabbar, kawo wannan. Kuma she kasa kame kame, kulle kulle, shari shari, ba gaskiya cikin shaninsu. Duka suna jan hankali ne su bari ka kamar suna so su yi mishi adalci, amma suna da mugun niyya kan Sheikh Abdul Jabbar. Suka kasa kawo sunayen malumman nan. Aka yana ta yawo ana neman zuwa zai fito a za yi mukabalan, wa zai yi kaza, aka ta wahala, abi malam kaza, malami ya ce za shi umura, abi wani wa za shi menene. Kai lokacin haji bai kai ba, wasu ma sun fara shiri, wasu na cikin shirin haji menene, wasu suka bar karɓan baki. Amma shi aka bar suka san kaman ba za a yi adalci ba no. Shi sa fargaban da ke kamunku da ba ku ku mukabalan nan da Sheikh Abdul Jabbar nan, ku fidda wannan fargaban nan, domin nufi abin da sa suke fargaba farko ba su so su yi mukabala da Sheikh Abdul Jabbar. Zan fasa muku kwai. Samanin su ne za zo ne A yi adalci, a ba Sheikh Abdul Jabbar lokaci ya zauna da littafi da wato mintina masu yawa, ya faffasa karatu ɗaya bayan ɗaya. An aka ba shi minti 10, a ba wani 10, aka ba shi minti 30, a ba wani 30, sannan a aje shi shi da wani. To wannan nan ne ya firgitar da wa'annan miyagun malumman da suke cikin sharrin nan, suka ki fitowa su yi mukabalan da shi. Amma she shi gavna da mutanen nan azalimin suka ce, a ba haka ba ne, za mu zo ne mu aje shi cikin wani daki ne, mu zo mu zuba sojoji da 'yan sanda wurin, mu hana mutanen shi shigowa wurin, mutum ɗaya kawai za mu bari shigo da shi, mu masa mishi ya yi zafi wurin nan, ku kuma za mu zo mu zuba ku wurin nan ku duk da yawa cikin ɗakin nan, shi tsakiyan shi kaɗai ne da mutum ɗaya. Suka ce haka za yi? Shi aka ce eh kuwa. To nan suka yadda kama an dai wannan zama ne ai sun yi, domin sun gan kamar kowa cikin ɗakin zai goya bayan su ne, shi yasa za su zalunta mutum ne su ce ya zagi maki. Yanda aka yi suka yadda a yi mukabalan kenan. Shi yasa farko aka kiya, ake ta gudu, domin ka zauna ɗaya bayan ɗaya ka kasa ka nuna kamar ya zagi maki. Amma shi aka bar suka fahimta kamar aka shirya abin na shi, suka fito suka ce sun yi wannan zaman. Ina gaya muku on Cable FM, abin da yasa suka zo suka yadda kenan. Shi yasa farkon suka ki fitowa, domin farkon nan in aka yi shi tsarin mukabalan da ake yi na duniya, to suna tsorori wannan zaman da ba za su yadda ba. Amma shaka ce za a zuba mishi sojoji ne da wato polisai, a zuba su wurin nan, a ajiye wato abubuwan ban tsoro wurin nan, a sa shi lungu shi da mutum ɗaya, ku kuma ku zo da duk mutane adadi ko na wani an bar ku shigo ku masa mishi. Suka ce a sun yadda. Shi yasa da aka ce za a jayi mukabalan nan, tun ba jayi mukabalan ba, she wasu suka fara cewa wai Kibla FM, ku bar cewa kamar za a jayi mukabala, za a je a menene, za a je a interrogate shi ne. Duniya ku ne shaidu, tun ba yi mukabalan mafawo suke cewa kaman wai kara ce mu mun ce muku wasan koko za a yi, an fake abin nan ne za a yi, ana fata dai abin da ya canja ja ya adalci. Amma sheran su ma ya bata, suka ce ta kaka ake cewa kamar za a yi mukabala, ba mukabala za a yi da shi ba jama'a. Ku kuna ji ba ku ji abin da suke faɗuwa kenan, wai ku bar cewa za a ja mukabala da shi, ba mukabala za a ja da shi ba jama'a, ba mukabala ba ne, za su je su interrogate shi ne. To yanzu ta kaka aka ja ka yi wannan abin aka fito kuma wannan mutanen guda-gudan suka zo suka ce wai an yi mukabala. Sun manta da kansu ne, sun manta da kansu ne, ko sun mai mutane wawaye ne? Maganar da suka yi jiya sun mai babu maganar nan ne. Mun zo muku da bangarori ku zo ku ji wannan lokacin da suke cewa wasu wannan shakiyan suka ce wa ba mukabala za a yi da shi ba, za su je su danne shi wani lungu ne, su disturb wannan mutumin nan ne. A bayan kun je kun yi wannan zaluncin da kuka ce za ku je ku yi, she kuka zo ka ce ku yi mukabala, kun manta ku da kanku ce wai a bar cewa za a yi mukabala. A kun gani wannan tarkon nan sun tun sun sani, shi ya sa wasu wannan mutanen suka yadda su zo su zauna da Sheikh Abdul Jabbar wannan ranan nan, domin an bar sun fahimce kamar ba mukabala za a zo a yi ba, za a zo a yi ƙoƙari kara shi a kunyata shi, duniya a ce an sa shi kunya. Niyya abin da ya kawo su kenan. Ce sa da aka zo ana magana za a yi mukabala, Sheikh Abdul Jabbar ya tattara littattafai, suka ce ba mukabala za a yi da shi ba, a bar cewa za a yi mukabala da shi. Amma kun waye gari ku guda guda she ku ta yawo ku ce wai an janka da shi wurin mukabala. Ba kuka ce ba mukabala za a yi ba, kuma ba mukabala aka yi ba. To Baba Impossible aka sa shi wai shi ne kwamishinan wato azalimai, shi zai yi wannan jagoranci wurin wannan zaman mukabalan nan, wasan kwakwayo. Ya zo wurin na jama'a da wani manyan-manyan Hausa, manya-manyan Hausa, In kai baka da zurfi, sai Hausa ya biti ka samani kaman wani adili ne, babban makiri ne, ya zo ne ya zo yi makirci. Suka zo suka yi wannan wasan kwaikwayo, suna fata a kare duniya su ce wai wani ya yi kaza. Aka kare wannan abin nan, duniya suka ki yadda, ya ba su mamaki. Suna faɗi wata kasa wai irin kuɗin da suka kashe suka ba wa'anga wato azzaliman su zo su zauna yi wannan zalunci, irin wato kuɗin da suka ba wasu yan jaridu da yake ba su da adalci, wadun da wannan kashe-kashen kuɗin da suka yi ba ta kuɗi, a zo kuma ba su ci nasara ba. Hankalin al'umma bai yadda da wannan abin da suke ciki ba. Suna mamaki gaskiya, domin suna gan kamar sun spend kuɗi, a lot of money, amma da end of the day nan bai yi tasiri ba. Suka ya dame su ƙwarai, fitine su. Shi Baba Impossible, wasu ma suka ce wai aikin na ma bai yi shi da kyau ba, domin aiki kuɗin da aka kashe yayi a yi makircin, gashi na makircin bai makirce ba, bai komai ba, bai makirci ba. Sun disturb. To yanzu abin da ya kai da ya kai shekara da yake yana batun kotun da a te ya dawo sati mai zuwan ga, ina ce yau sauran kwana 3 an koma court kuma, an koma wannan court kuma shi aka rasa abin da ake wurin fa. Yanzu mutanen da suka ce shi wannan Baba Impossible ya ce wai yana da wani ya shirya komi wannan wurin shi, wai Sheikh Abdul Jabbar ya yi maganin batanci game da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sun ba kotu, aka zo kotu, kotu kuma ta ce na abin da kuke da shi kan baban ga? Suka ce wai yanzu muke tattarawa. Kun gan an kama shi da kariya kuma ko kafin a tare Sheikh Abdul Jabbar ana dokan shi rigima, ya ce wasu tattara komi da komai, hujjan sun ba kotu. An zo kotu kuma aka ce ina wannan abin? Suka ce yanzu suke tattarawa. Kun gani, sun kama shi da abin da yake ma ba su da tabbas kan shi, karya ne, domin su doke shi gida kawai su tura shi wani lungu ya wahala. That's it, ya wahala shine aimun nan, aimun su kenan. To yanzu Baba Impossible, bayan shekara ɗaya Sheikh Abdul Jabbar yana kurkuku, ciki ko Allah kuma yana ibadan shi, kuma ciki ko Allah kuma wato ‘ya'yan shi kuma suna nan behind them, almajiran shi kuma suna nan suna mishi addu'a dare da rana. Wato soyayyar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya sa cikin zukatan millions of mutane suna cikin nuna ma ma'aiki soyayya. Maulidin da ya kafa, wanda ake yi maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kowane shekara, Sheikh Abdul Jabbar ibn Sheikh Nasiru Kabara ya kafa, ana yi maulidin nan kowane lokaci. Shekaran an yi shekaran ga babban maulidi ne, shine ya fi na kowa jama'a mutane cikin Kano. Wannan kuma duniya kowa ya yarda da haka nan. Amma gashi nan ana cikin tafiya, abin sun spend a lot of money, bai tasiri ba. Ba irin kuɗin da ba su offer sun ba mutane ba, amma shi Allah ya samu ba mu buƙatar wannan filthy kuɗin sunna. Wani naira wai menene, a ji a doki kuɗin talakawa sassake wai za ba mutane bribe. A doko naira mutanen da ya kamata ana ba su abinci da shi, wai za a sake a mai da shi dollars, a zo a ba Fuad Umar, a zo a ba Cable FM. Domin ne wai domin mu bi bayan karya. Mun reject, ba mu so, ba mu buƙata. Yana ba su mamaki, su mai kowa yana wato magana domin aljihun shi samanin su kenan. Baba Impossible Dr. Tahar ba shi cikin kwanciyar hankali, an wasa bar shi. Yana cewa kaman wasu mutanen nan da ya tanye su ma suka samu suka kama Sheikh Abdul Jabbar, sun bar kiran shi ma suna duban lafiyan shi. Abin tausayi, abin tausayi, wasu sun bar kiran shi ma suna duban lafiyan shi. Subhanallah, subhanallah.
Sun bar kiran suna duban lafiyan shi, bayan ya tanye su sun kama Sheikh Abdul Jabbar. Su kuma wannan mutane yanzu sun samu kansu suna yin abubuwa, yanzu sun yi kamar shi bai musu wani abu ba, sun fara fita shanin shi, ba su kira suna duban lafiyan shi. What a shame! What a shame, Dr. Tahar. Abin da ke da ban mamaki, yake da ban da takaici, shi wannan mutumin ga kamishina azalimai, Baba Impossible, shugaban yan bori, yake magana tsakanin shi da aminan shi waɗanda yake suna cikin mamakin shi. Cikin maganganun da yake faɗi musu, yana cewa wai maganan cewa an zage manzan Allah nan da aka zo ana maganan nan, inda Sheikh Abdul Jabbar ya zo ya gansu ne, to da an gama case ɗin nan, an warware, ko kotu ma ba zuwa, da kowa kama hanyar shi ci gaba da karatun shi. Amma masalan yake fari ma mutane on the ground, wai shi ne Sheikh Abdul Jabbar wai yana da girman kai, in ba ka ya kamata ya zo gansu, ya zo gan shi da ire-irensu, sai su work wani deal. To da maganan nan shi kenan, wannan mutanen da an sun bar kowai shuru. Amma washe ya ki zuwa ya zo ya gansu, ya yi tafiyan dare ya zo buga ƙofar ce kaman sarkin yan bori, gani na zo, ga wani abu dai kadan a sa aljihu, kaga yanda magana yake kaza kaza. Wai ya kamata da ya zo ya gansu sun buge wannan maganan nan. Da kun buge wannan maganan nan, nan yana nuna cewa kaman kun san karya ne. Inda gaskiya ne, in aka zo aka ganka, ina bugewa, ina gyara wani magana? Da ya kamata position kan nan ya stay the same. Amma wanda an zo an gansu ne, da sun buge maganan nan, wancan mutanen da suke neman shi nan da ba su taimaka musu sun kama shi ba. Oh duniya, wannan abin kunya, abin tausayi. Sai sa wai ya kamata da ya zo ya gansu, ya taso da mutanen shi su zo su gan shi. To wurin ganin mutanen nan, wurin nan corruption ke zuwa, wurin corruption ke zuwa. In an zo a yi maka wani magana kama a cire wani ba sa aljihunka, ka san su wurin nan sun corrupt, ko su corrupt. Ya zo a ganka, a yi maka wani lallashi, a ka maka wani lemu-lemu da wani dai canji kuɗi a baka. Amma Sheikh Abdul Jabbar bai yi wannan ba. Abin da ya sa bai yi ba, na farko, irin wannan corrupt practices nan bai yi ba, bai san wannan siyasan banzan nan ba, wanda yake corruption, a ce wai wato kana bin yan siyasa ka corrupt, kana wato yi musu hidiman da yake baka da baka yi laifi ba, maka je wai kai an za su fitini rayuwarka, ka je kana musu irin wannan abin nan. Bai yi ba. Ubangiji ya kiyaye shi da alama kagan bai yi wannan ba, sai sa ya ki zuwa. Ya kuma nuna musu kaman sharri da suka dokin nan bai yi ba kuma bai yi, shi masoyi manzan Allah ne. Amma su ba suna so su mai da abin nan kaman business ne, kasuwanci. Tun da yanzu suke da mulki, wanga mutanen nan suna neman ka a kama ka kan wannan kagen nan, zo ka gan mu kawai, mun muka zo ka gan mu, aka ka kawo wani abu, mun buge maganan nan, ba inda zai tafi. Dr. Tahar, wannan tsari ga tsari da ke babba ta ƙasashe Afirka ke nau, irin wannan tsarin ga yana bata ƙasashen Afirka. Ba an mai da ka commissioner ne ka ta damun mutane ba, ka ta damun rayuwar mutane, ka ta fitinan talakawa ko mutanen da kake da personal problem da su, kana dokan wannan position ka na commissioner ka rama musu. Ba shi yasa aka baka wannan aiki ba. Abin da yasa tun farko da yawa suka ce wai ransu ya bata da aka mai da wanga mutumin ga commissioner wai na addinai na jihar Kano. Wurinsu ya bata sosai, Ba su cikin kwanciyar hankali. Suka ce wai adili ake ba wannan abin, wanda yake bai corrupt ba, wanda yake bai need wani abu, wanda yake bai niyyar ramuwa kan mutane, wanda yake mai haƙuri ne, mai gaskiya. Wanga abubuwan da suka ce wai ba shi tare da wannan mutumin nan. Wanda yake kuma bai yin wato bori, domin aikin bori Ubangiji bai so, azza wa jal bai so. Kana yana cin karo, Ubangiji ya ce wa abin da bai so ne cikin laifuffuka ne shine ka hada wani abin bauta da shi. Tashi nan abin da ake yin borin nan da shi ba Allah ba no, ba Allah ke ba ke yin borin ba, shatin, shaitani ne suke yin borin nan. Karfin shaitani ake yi wannan abin nan. To she Ubangiji ya ce kuma kaman shi ka roke shi ya yi maka, sai ka je wurin yan bori, aljannu da wannan voodoo voodoo behavior nan, kuna ta voodoo wurin nan. Sai ka zo kuma ka ce wai kai za ka zo. Kai, manzo Allah da ya shigo Makka, da ya shigo Makka, abubuwan da ya fara kakkarawa wurin da yake babbata su wurin nan shine abubuwan da baban Impossible ke takama da shi yau nau, bori borin ga. Shi na abu farko da manzo Allah ya je ya yake cikin wato Kaba da kuma cikin unguwan wato Makka lokacin da ake yi bori bori ake yi wurin nan. To can you imagine kamar zamanin manzo Allah zai zo zaɓe commissioner na addinai, sai je cire sarkin yan bori na Makka ya ce ya da shi kwamishinan addinai da addinin Musulunci? Manzo Allah ya yi haka nan? Ba zai yi ba, ka disqualify. Amma ya haka waye gari wanda yake shine shugaban yan bori aka za ka mai da su commissioner na addinai. Kun gan siyasa. Amma manzo Allah su ya fara yaka farko daga Makka. Ba wanda zai karyata wannan tarihi. Da manzo Allah ya shigo Makka, su waye so ma yaka cikin wurin nan, cikin Kaban nan, ya je wurin nan, kayan bori-bori zalle fara babbata ya fito da su, ya ce wangan wanga abubuwan ga bai dace ba, kayan bori. Aikin da shi baban Impossible ke yin ga shi manzo Allah ya yake. To ina kishi manzo Allah zaka zo wai kai ma na batun manzo Allah, kai kuma ka fito ranka bata. Kun ji wasan kwaikwayo, ba su son gaskiya ba. Kai tunani wannan magana da kyau, ka san kaman baban Impossible bai so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda kana so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne sosai, ba kan da za yi ya zo ya yayyake wannan abin borin nan, kai kuma ka fito ka ce wai borin za ka yi. Kana jayayya da maki, yana jayayya da maki, yana ma maki ya fito, shi ma ya fito. Yanzu kana faɗi wa kama abin da ya sa ne aka kai Sheikh Abdul Jabbar kurkuku domin ya ki zuwa ya ganku, ya bi ku gida, ya kawo muku wani abu dai. Mana ci mana maganan kenan. Corruption, ku charge shi wani few millions wato of naira, da kun buge wannan kage da sharin da aka mishi da wannan mutanen da suke neman shi da ba su same shi ba. Amma shi kuka ce wai shi yake yi haka nan. Shi yasa da yake yi haka nan nan, shi kuka rama, kuka ce wai yana da girman kai, kuka rama mishi, kuka tanye makirai suka mishi makirci. Oh mutane, ba haka ke yi ba, ba ku yi adalci ba, ba ku yi adalci ba sam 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 sam. Nan Qibla FM muna faɗin gaskiya ne kowane lokaci, kuma muka fito maka da gaskiyan nan. Duba, in baka da gaskiya duka kana guduwa ne, ka gudu. Da ka ji Fuad Umar, guduwa za ka yi, ba ka yi ka saya ka yi magana. Kamishina a zalimai shi Baba Impossible guduwa yake yin ya ji Fuad Umar, yana takawa ne, wane mutum. Kuma wannan kuma dole ne ya yi wannan guduwan nan, dole ne. Domin me? Fuad Umar Bai son wasan kwakwayo. Ba ka zaunawa ka yi wani tarko-tarko kan mutumin kirki wanda bai yi wani abu, ka ce wai ka doki taimakon su Fuad Umar ka yi wannan zaluncin nan. Ba ka yi ka yi wannan abin nan. Dole ka kare ka ce muna tona muku din asiri. Fuad Umar na tona muku asiri. Ba ku san kunya ba. Da sun ji Fuad Umar guduwa suke yi. In kana da evidence, kana da bold, in Fuad Umar na magana, kai kuma yi magana mana, faɗi naka, ya so duniya zama alkalai. Amma ka ce wani gaskiya ya bayyana, me ke faruwa? Kariya she gudu ya wase. Kwamishinan azalimai, kwamishinan azalimai, Baba Impossible. In shi adili ne, ya kasance yana da gaskiya, yana da na fada, ya buɗe bakin shi muji. Gashi na yanzu na live on Qibla FM. Dole ne. Wane mutum? Wane mutum? Yana ji mu sarai, yana ji mu. Be a man, ya kasa. Wane mutum? Da duniya za ku ga yadda zai kasa ya defend kanshi. Me yasa kake cewa kamar Sheikh Abdul Jabbar inda ya zo ya gan ku ne, da maganan bai je kotu ba, da yanzu yana gida yana tafiya da harkokin shi? Amma rashin zuwa zo ganku ya nuna yana da girman kai, shi ya kai maganan ya je court, kuma kuka zo kuka saya bayan maganan nan, aka yi wannan zaluncin nan. Defend kanka, gashi na mu kaɗa mu sake kiran su kuma. Oh my, oh my. Let's see. Ha ha. I told you, kun gan ko. Wane mutum? Ya gan Fuad Umar ne. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Baba Impossible, na gajiya.
Ba gajiya.
Baba, yi hankuri, tambaya nake da shi fa. Sheikh Dr. Abdul Sheikh Abdul Jabbar, wai ka ce inda ya zo ya ganka ne da maganar shi bai je kotu ba. Menene gaskiyar magana?
Hello?
Baba Impossible, Sheikh Abdul Jabbar wai ka ce inda ya zo ya ganka gida ne na maganan bai je kotu ba. Menene gaskiyar magana?
To ni yanzu nake ji a wajenka.
Na'am. Sai ba ka ji wannan magana ba, yana yawo ko ina.
To, Allahu akbar. Ni ban ji ba sai yanzu a wajenka.
Na'am, to yanzu commissioner, wannan magana za ka muna rantsuwa da Allah kaman ba yi ta ba?
A'a, kai kuma kai ne wa da zaka rantsar da ni?
A domin mu san gaskiyar magana ne.
Kawai dan kawai kana ɗan jarida, kana America, kana aikin ka na jarida, sai ka ce in rantse? Ka san ni kuwa? Ka san girma na? Ka san shekaru na?
A
kana yaro irin ka ya kamata ka rantsar da ni?
A ai Allah na ce Ai haƙuri baba.
Ni ba na cikin marasa mutunci. Kawai sai ka ce in rantse.
A ai
Kawai daga ka ce ka ji magana na ce ban zo, sai ka ce in rantse. Kai ne wa da zaka rantsar da ni?
Baba Impossible, Qibla FM.
Ko ni ma zaka san ina cikin marasa mutuncin ne?
A'a, kai haƙuri, kai haƙuri. Muna so mu san gaskiyar magana ne, shi yasa ne ai.
Dan me zaka tare ni da waɗannan maganganu? Dan me zaka tare ni da wannan maganganu har ka ce in rantse? Kai ne wa zaka rantsar da ni akan magana? Me haɗa ka da ma maganar?
Baba.
Abin nan ana magana a Najeriya kawai shikenan sai ka ce wani mutum ya rantse. In ka saba cewa waɗansu mutane su rantse, ni kuma irin ka ne?
Baba, ai mu Yi hankuri baba.
Da mutunci na da komai. Sai ka zo ka ce in rantse ba ka ga mana wata magana algati.
Na ce ka rantse da Allah ne.
Kana common ɗan jarida.
An saye ka an biya kawai shikenan sai ka dinga mutane abin da ka ga dama.
A kai hankuri. Waye sai ni ya biya ni?
Ni ma ɗan tasha ne irin ka.
Ransa da Allah kamar
Za ka ce ni kawai ka ce wai ba wannan rantse da ni.
Ransa da Allah, ransa da Allah wani, ransa da Allah wani ya biya ni kuɗi. Kai kace wani ya biya Fuad Umar. Ni Fuad Umar wani ya biya ni kuɗi. To ransa da Allah, ransa da Allah kamar biya ni kuɗi. Kai kace an biya ni kuɗi, ransa da Allah. A yi hankuri Alhaji. Alhaji yi hankuri. Baba, baba yi hankuri. Kai kace an biya ni kuɗi. To waye biya ni kuɗi? Baba yi hankuri wa. Baba, waye biya ni kuɗi? Kace an biya ni kuɗi. Waye ba ni kuɗi? Kace an biya ni kuɗi, waye biya ni kuɗi? Kun ga Baba Impossible ya kasa rantsuwa gudu. Duniya kun shaida. Ba su son gaskiya o. Ya yi rantsuwa kan wannan maganar na kun ga ya kasa rantsuwan nan. Ya ce ni kuma an ba ni kuɗi. Ya yi rantsuwa kuma kan wannan maganar nan, baba ya kasa. Kun gan false allegation. Kun gani ko? Ni kuma nan in ka ce in rantse da Allah Azza wa Jal, zai maka rantsuwan na yanzu yanzu nan. Na rantse da Allah Azza wa Jal, kamar ba wanda ya bani kuɗi in faɗi gaskiya cikin zancen wato wannan case ɗin ga da aka ma Sheikh Abdul Jabbar sharri kage. Babu. Baba Impossible, inda na karɓi kuɗi ne wurin wani ne, da ku kun zo kun man masayi, me yasa na ki karɓa? Kun man masayi. To yanzu ka zo kana wani magana wai an bani kuɗi an biya. Suwa? Na ce kai rantsuwa kan haka nan, kun gan ya kasa. Kai rantsuwa kuma kaman ba ka fada wannan maganan nan kuma ba, kun gan shi kuma ya kasa. Jama'a ku zama alkalai fa. Kun zamo, kun gan ko. Ina gaya muku Fuad Umar, Baba Impossible da mutanen da suke bayan wannan sharrin ga sun san kamar Ubangiji yana nuna muna komi da komai karara, muna kallo. Muna tona musu asiri. Amma an ce ka rantse da Allah, kai kana ce yanzu kake jin ba haka nan ba. Yi rantsuwa mana. Ka rantse da Allah kawai. Ka gani? Amma duba, ka gan wasu maganganu da baba yake yi daban, wani in ka je shekarun baya da sauransu, ka ga wallahi, wallahi yana rantsuwa kan wasu abubuwan da yake ba su kai irin wannan abin ba, yana rantsuwa kan wannan abubuwan. Amma ka rantse da Allah kan wannan, kun ga ya kasa ya gudu. Kun gani? Amma shi zai zo ya kage sharri, wani an bani kuɗi, an yi kaza, an yi kaza. A ku da kuke wurin nan da mutanen ga, an da kuɗi ke yi ne da wani haka maganan gaba ba mu yi. Domin me? Sheikh Abdul Jabbar kun kulle shi kurkuku, wa zai biya kuɗin nan? Gaskiya da ne ana fari gaskiya ne saboda Allah, shine maganan nan. Nan Qibla FM na ga muku ba kame kame, ana magana ne straight. Wai an ba mu kuɗi. Jama'a, tsakani da Allah, tashe ya yi rantsuwa da muka ce ya yi, kun ga ya kasa. Kai, kafin mu kulle phone lines nan, bari mu buɗe phone lines. Duniya dai kun zama alkalai, kun shaida wannan abin da yake ya faru. A kun gani ko? Kun shaida ko? A ji tsoron Allah fawo. Kuna gani? Kai ka ce ba yi haka nan ba, abin nan ba haka nan ba ne. Yi rantsuwa kan shi. Kuna throw sharri da kage anyhow. Kai ka ce wani an bani kuɗi. Ni na rantsuwa tsakanina da Allah Azza wa Jal, ba wanda ya bani ko 1 cent in faɗi gaskiya game da wannan case ɗin. Babu. Kai, na gaya muku, na ta kara nanatawa, Sheikh Abdul Jabbar ban san shi ba, ban taba gani shi ba, ban taba zuwa Najeriya, ban san Kano ba. Wa ya zo ya wannan ba da batun kuɗin nan? Abinda suke yadawa na karyan nan kenan. Kun ga na ce mishi rantsuwa kan haka ya kasa. Ya kasa fa. In kana sauraron yanzu nan, kana da wani magana da aka faɗi, ka kira yanzu nan, mun kusa kulle phone lines nan. Ka kira yanzu yanzu nan ka zo ka faɗi. Eh, ba mu son wasa nan. Saboda Allah ne muke faɗin gaskiyan nan, ba saboda wani ba. Eh, an ce ka rantse da Allah, sai ka yi rantsuwan nan. Sai ka yi wannan rantsuwan nan. Shikenan. Amma wani maganganu an baka kuɗi, ka karɓi kuɗi, ka yi kaza, ba gaskiya ba ne. Kuma kuskuren Baba Impossible shine shi kuma ya yi batun yawan shekaru. Yawan shekaru da irin wannan maganan da yake na sharri da ba gaskiya ba, a bai kamata ba. Yawan shekaru ya kamata ka kiyaye faɗan maganan da baka da tabbas kan shi. Ka zo ka ce wai an bani kuɗi.
Sai sa nike bin bayan wato ce kamar an zalunce Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Waye ba da kuɗi? Yi rantsuwa kama ya haka nan, sai ka kasa ka gudu. Sai ka rantse da Allah domin ka fidda mutane cikin wannan abin da kuke yada wannan karyan nan. Da yawan shekaru ya kamata ka kiyaye irin wannan maganan nan. Ya kamata ka kiyaye. Amma sai ka zo ka faɗi shi bold. Kagan ka faɗi, sai ni kuma gani nan wanda ka yi magana game da shi nan. Gani nan na nan present, na ce da ni da ka yi rantsuwa kan haka nan, in yi rantsuwa kan haka nan, sai ka gudu. To da ka gudu ka kasa rantsuwan nan, ni na yi nawa, na ce na rantsi da Allah Azza wa Jal, ba wani da ya bani ko one penny in faɗi gaskiya cikin wannan case in ga, babu. Kuma mai shi bai yi saba, babu, babu. Muna faɗi gaskiya ne saboda Allah. Period. Za mu ɗauki wani kira ɗaya biyu kawai ne mu kulle phone line sai da shi yasa in kana sauraron mu, ka yi kira yanzu yanzu, ya so ka zo ka yi maganar nan. Wani kira ɗaya ya zo mun doke shi ya drop, ya drop, amma yanzu za mu kulle phone lines na wani minti 10 ne, amma kila ma minti 5 kawai ma mun ya mu kulle. Amma da in kiran nan in suna nan ne su zo su faɗa wani magana ɗaya biyu sannan mu sallama. Sauran nan ku sake ji magana nan da kyau, ku ji maganan da baba ke yi da yake bai add up. Maganan nan ba gaskiya cikin, ba gaskiya cikin maganan su ko kadan, ba gaskiya. In kana da gaskiya baka wannan tsoro da fargaba ka rantse da girman Allah, baka tsoro. Amma da yake baka da gaskiya, ka kasa ka yi, sai ka wallafa kuma sabon karya kuma sharri ka jefa, ka jefa wannan kuma. Wannan kuma ba daidai ba ne. Ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba. Ka faɗi magana ne, ka kasance kana gaskiya, sai ka faɗi wannan, ka yi rantsuwa kan wannan abin nan. Amma kai ka zo ka faɗi sai ka gudu, kai kasa rantsuwan nan. You know, bi mana wannan abin unacceptable. A wani kira nan, salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum. Brother Fuad.
Na'am, barka.
Yawa, sunana Imam Abba daga Qatar.
Welcome to Qibla FM. Go ahead, dan'uwa.
Baba Impossible ya sha wuta.
Ya kasa, ya kasa.
Ya ba zai iya ba, ba zai iya ba, bai da gaskiya. Kana ne magana shekaru, shekarun banza, shekarun wofi. Ana magana gaskiya, ka zo ka kulle dan cikin ka, kai wa dan cikin ka sharri.
Unbelievable.
Kun zo kun ce bayan an gama mukabala, kun ce Sheikh Abdul Jabbar ya zo ya rantse. Amin, ya zo ba duniya haƙuri. Abdul Jabbar ya zo ya ce ayi haƙuri, amma shi bai zagi Annabi ba. Baba Impossible ƙara fitowa ya ce idan an zagi Annabi ai ba magana ayi haƙuri, ayi haƙuri. Hukuncin mutum a kashe shi. Duk irin wannan magana haka Baba Impossible, kai, la ilaha illallah.
Amma yanzu ku zo kuna cewa kamar da ya zo gan ku gida ne, da ba je kotun ba. Kagan da kun buge magana da wanda suka dawo da shi ba kai ko ina ba. Ka gani? Wannan kira ya samu wani problem network. Ga wani kira nan, salam, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam. Mr. Fuad Umar, barka da wuni.
Barka ka dai.
Ya aiki, ya kwana biyu kuma?
Alhamdulillah, go ahead.
Na ji bugawan da kuke yi da Baba Impossible.
Haka ne.
Da farko dai mai magana Umar S. Fulani daga Sokoto.
Beautiful.
Mr. Fuad Umar, da farko ina gaya maka wannan abun da ake yi kawai wayannan mutanen abun nan ne da kace ruwa sun ƙare ma ɗan kada.
Haka ne.
Da su so gaskiya da kar su so gaskiya, duniya ta gama fahimtar gaskiya. Ta hanyar ka, kai Fu'adu Umar, kuma da hanyar wasu bayin Allah ire-irenka. Ka fahimtar da mutane 100% ma ba sa son haka. Abu na farko kenan, tun daga sadda ka fara program ɗin nan, ka nemi mutanen nan ɗaya bayan ɗaya, ina bin duk wani program da kake, ba program ɗin da ban saurare shi ba, ko da an yi ban saurare shi ba sai na sake neman shi na saurara. Ka ɗora kuɗi, dola, mutanen nan suna son kuɗi. Ka ɗora kuɗi akan mutum ya rantsuwa, sun kasa rantsuwa. Ka ɗora gaskiya akan tire, ka ce duk wanda zai iya rantsewa akan gaskiyarsa in dai ƙaunar Annabi yake yi, ya kasa. Mutane Abdul Jabbar bila adadin wanda ba sa ƙilguwa su yi rantsuwa, banda kai kanka rantsuwar da ka yi.
Ba a samu mutum ɗaya a cikin mutanen nan da ya iya rantsuwa ba. Ai ko wannan ya ishi mutane su gane cewa gaskiya ga inda take. Mr.
Haka ne.
Fuad Umar, mutanen nan wahalar da kansu suke yi. Wahalar da kansu suke yi. In ba wahalar da kansu suke ba, yanda za a yi ku zo ku riƙe mutum. Kowa yana ji yana gani ga gaskiyar lamari, kuma ku kun ce don annabi kuka riƙe shi, kuma annabin nan kun ce kuna son shi, amma an nemi ku zo ku yi rantsuwa don annabin nan kuma kun ƙi. Wani irin abu ne wannan? In dai da gaske ne kuna son annabin nan, to ku rantse akan annabin mana. A wani irin faɗa ne wannan a ce duka ake ba a barin karama? Wannan ba faɗa ba ne. Faɗa abin da aka sani, in dai faɗa ne ba tsoro kake ji ba, in an dake ka ka daka, abin da aka sani kenan. Amma kun koma gefe sai kuna turo yara yan kankana, yan iskan yara wayanda ba su taka kara suka karya ba, ku kun je kun laɓe, kuma ku kuka je kuka yi wannan kulle-kullen. Manya suka yi kulle-kullen nan, amma kuma ba sa iya magana, sai dai su turo yara ƙanana suna magana. Ana haka ne? Mutane duniya ta waye yanzu, kowa ya gane abin da ake yi. Sheikh Abdul Jabbar inda yake, Ubangiji Allah muna roƙo ya isar masa da bakar isa a wurin waɗannan mutanen, kuma ɗan ƙanƙanin lokaci ya rage musu, su jira nasu su gani abin da zai same su, zai nunnunka abin da ya samu Abdul Jabbar. Ai gidan yari ba wani matsala bane zaman gidan yari. Malamai manya da yawa tarihin musulunci ya nuna wasu su a gidan yari suka mutu. Ibn Taymiya a gidan yari ya mutu, kowa ya sani, ko aure bai yi ba, a gidan yari ya mutu. So in zaman gidan yari aibi ne a gurin malami, to malamai manya waɗanda suka zauna, har annabawa sun zauna a gidan yari. Don haka mu ba mu ga aibin zaman Abdul Jabbar gidan yari, ya zauna gidan yari don annabi. Don haka ba wani matsala a wannan, ba wani matsala a wannan. Yanzu abin da muka zura ido mu gani, alkali Sarki Yola zai yi adalci ko ba zai yi adalci ba, shi muka zura ido mu gani. Idan bai yi adalci ba, to azza wa jalla yana kallon shi, shi ma zai tumɓuke shi, zai yi mai abin da bai yi zato ya yi mai ba. Don haka su daina wasa da hankalin mutane, su daina wasa da Allah, su daina wasa da annabi. Wa'annan sun ba ababen wasa bane ba. Su sani wallahi yau wanda ba musulmi bane ba, wanda baya sallah, bai yarda da musulunci ba, aka bashi rantsuwa ya rantsi akan wannan abun, zai gaya maka ga inda gaskiya yake, kuma zai gaya maka Allah ba a wasa da shi, zai gaya maka ba a wasa da annabi. Sun sani, amma mutanen nan suke irin wannan abun. Don haka Allah yana madakata yana jiran su. Sheikh Fuad Umar, kar in cika ka da surutu, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, kuma abin da ka sa a gabanka kana faɗa kar ka daina. Mutanen nan suna yin haka ne saboda su kare ma gwiwa, su sare ma gwiwa. Mu mun san duk kulle kullen da suke. Don haka ka ci gaba da faɗar gaskiya duk inda take. Duk inda take ka tsaya ma gaskiya.
Masha Allah.
Allah shine mai biyan ka, ba wanda zai ɗauki nauyin ka, ba wanda kuma ya isa maka wani abu. Mu kuma muna tare da kai duk wuya durin muna tare da Sheikh Abdul Jabbar.
Thank you.
Ni ka gani dan ɗariƙar Tijjaniya ne. Dan ɗariƙar Tijjaniya ne. Amma tun da aka fara wannan rigima ina tare da Abdul Jabbar 100%, ina tare da shi don na san an zalunce shi ne. Na sani ne an zalunce shi, don haka ina kan tsayuwa yanda kake tsaye haka nake tsaye da zuciya ɗaya, ba wani kafana da yake shakin akan wannan problem. Na sani don na san inda gaskiya take. Da haka ka huta lafiya, Allah ya saka ma da alkhairi.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Beautiful. Kun gan adili ko ya zo ya yi magana, za mu duk wani kira kuma daban. Gashi nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Mustapha, ina maka barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Kana waya da Mustapha Usman Adamu daga garin Gasuwa, jihar Yobe.
To, fata alheri, duniya na sauraron kan Cable FM.
To Mustapha, muna godiya da wannan al'amura da kake, kuma in Allah da muna sa ran abubuwa ya zo ƙarshe. Mu dai yanzu bakin albihir ɗin da muke wa malamai, shi malam in Allah yadda da yaddar Allah, alfarman manzon Allah, komai nashi ya riga ya zo ƙarshe, he dai nasu kuma su jira, dan ba su isa su yi ƙarya da sunan an yi ɓatanci ga annabi suna sana ba, kuma su ma Allah ya bar su. Muna roƙon Allah a kwana kusa Allah Ubangiji ya mana maganin sa, a kwana kusa Allah ya lalata su, Allah ya lalata su, ya lalata su, ya lalata su, alfarman shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
Amin, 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 amin. Mun gode maka.
Ina fatan alkhairi. Masha Allah.
Mun gode, masha Allah. Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Ina ce za mu kulle phone lines nan kenan. Mun ji bayan Allah da suka kira da abin da suka faɗi. Gaskiya shi ɗaya ne, ka gani in gaskiya ya bayyana kana gane wani gaskiya gashi nan, ka gan shi black and white. Kariya kuma makaryata gudu suke yi, su suna gudu ne makaryata, amma masu gaskiya Ka gansu suna kan gaskiya ne, suna faɗin gaskiya, komin daci sun faɗi gaskiya. To shi ya fi mutum ya kamata ka agree to disagree, ka zamo kana son adalci, shi ya fi komai. Amma abin da aka yin ga gaskiya abin kunya ne fa. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Fuad Umar Muhammad.
Ba jinka da kyau, Malam Muhammad, ko ka gyara sayuwa ne ko ka cire wayan kunni, kila zai taimaka.
Mr. Fuad, barka da warhaka, ya aiki?
Alhamdulillah.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya maka dukkan abin da kake so duniya da
Amin, amin, amin.
Wato ni abin da yake son ce nan, Mr. Fuad Umar, shi ne. Shi da ya fito, shi Baba Impossible da ka kira shi, ya ɗaga waya, maimakon ya kwantar da hankali ya yi bayani a natsuwa yadda za a fahimce shi, kuma sai kama faɗa.
Wallah ba mu jinka da kyau fawo, Malam Muhammad. Oh no, dan wannan ba mu jin shi da kyau. Shi kuwa na so ya yi magana kila ta ƙarshe mu kulle phone lines. Amma gashi nan ya samu wannan matsala, ba mu jin shi da kyau. Eh, ya dame ni ƙwarai, na so mu ji pointin shi. Amma ba da jimawa ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Muna fitowa da gaskiya ne dare da rana, gaskiya kuma gaskiya kuma ɗaya ne. Kin gaskiyan nan kuma kun sani, in gaskiya bayyana, karya yana vanish ne. Kuma wannan kuma haka nan ne. Alkurani ma ya faɗi, ya faɗi. Za ka gan kana bin mutane da gaskiya, ka ce da girman Allah, su ce su abin da suke fada su yi rantsuwa kan gaskiya suke fada, sai ka gan suna gudu, ba su yi wannan. That tell, wangana ga maka so many things regarding yanda suke tafiyar da sha'aninsu. Zalunci bai da kyau. Ko ba ka son mutum, ka mishi adalci. Tun lokacin da ake zaluntan shi, kaka bukace wani wato corrupt way domin ka faɗi gaskiya. Ka faɗi gaskiya ne, ko da ba baka komai ba, ba baka komai, ka dai faɗi gaskiya na ka huta. Bonus call, salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum, Mr. Fuad.
Na'am, dan wa, daga nake kira, suna?
Sunana Alhajijo.
Na'am.
Daga nan Najeriya.
To, go ahead.
Wato akwai ɗazun nan muka yi magana da wani basalafe. Nake ce masa wato akwai marasa kunya. Salafawa ba su da kunya, saboda wai gori suke ma wai Abdul Jabbar ya zagi waliyan Allah, ya zagi waliyan Allah su Bukhari da Muslim, gashi ya kare a gidan yari. Saboda ya saurari karatun wani malami wai Lawal Triumph ake ce masa. Sai na ce to ai basalafe rashin kunya ne zai sa basalafe ma ya yi maganin gidan yari. In har gidan yari kaskanci ne, Ibnu Taymiyya a can so huɗu yana shiga gidan yari. A ƙarshe gawarsa aka fito da shi daga gidan. Shi Ibnu Taymiyya wani waliyin Allah ya zaga ya ƙare a gidan yarin? Na tambayi shi basalafan, sai ya shiru. Na ce kar ka ga malaman nan suna hawa manyan mota, ka gansu a Saudiya, ka gansu a nan, suna zuwa wannan gwamnatin, wannan gwamnan ya ba su kuɗi, waye a ba su kuɗi. Na ce duk kar ka ɗauka wannan shi ne ɗaukaka, ba shi ba ne. Duk wanda ya ɗauki hanya ta kare Ahlul Baiti a wannan zamanin, wallahi ba zai zauna lafiya ba. Muna yara an sa mana kyaman yan Shi'a, an sa mana kyaman su, an ce mana ma kar ma ku saurari maganan su, in kun saurare su yanzu nan za su juya muku tunani. Sai yanzu da na girma sai nake cewa a'a, oke, dama ashe akwai gaskiya a tattare da su, shi sai aka ce kar ma mu saurare su, saboda in mun saurare su ai su wai musu ake koya musu, ba a koya musu karatu, ko iya musu ake koya musu. So saboda haka abun kunya ne ɗan Izala ko basalafe ma ya ringa magana wai Abdul Jabbar yana gidan yari, yana gidan yari, wai ya zagi wani waliyi ko wani waye. Abun kunya ne. Ibnu Taymiyya a kansa aka fara.
Salamu alaikum.
Mun gode maka. Da kana magana, ka karkare?
Na'am.
Kana magana ko? Muna ji, yi magana.
Eh, iya abin da zan iya cewa kenan, Mr. Fuad.
To, mun gode maka, Allah saka da alheri danwa, ya ba da contribution. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, duka za ku same su kan wannan site nan. Akwai kuma nambobi mu da ake ɗauka a kiran mu. In ka hau kan wannan site, za ka ga inda aka rubuta "call the program". In ka danna wannan wurin, ya baka nambobin nan, current nambobin da ake kira kan WhatsApp da kuma direct. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, dan wa.
Wala na call Muhammad Kabir from Spain.
Spain, welcome to Qibla FM, dan wa daga Spain.
Allah ta ba Fuad, mun gode. Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin, dan wa.
Allah ya saka maka da alheri wallahi. To baban possible shi makaryaci ne. To shi makaryaci ne. Don program na mun ji tun farko har yau muna ji, shi baban nan makaryaci ne. To Allah kuma ce, annabi kuma ce, duk mai makaryaci duka ya dangama ma cikin wuta, wutan jahannama. Duk makaryaci. Duk makaryaci, baban nan makaryaci ne. Ko ya ce muna bai ji program da kace ka aje kuɗi kan $5,000 kowa ya zo rantsuwa da shi ba?
Ya ji sarai.
To me yasa dai zo suna muna karya? Yayan ya koro sun na fara kaga malaman Najeriya nan na Kano nan.
Sun manta da duniya o.
Nan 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 nan.
Su roman duniya ne suke yi. Roman duniya ne. Shi baban possible da.
Kai! Wadansu su. No.
Oh, da yawan su dai, da yawan su dai akwai matsa. Duba, na ka tuna na yi kasidan nan na ce, Baba Impossible, ka ji tsoron Allahu. Sannan Ganduje ma ka ji tsoron Allahu. Kun ga wannan mutumin mai suna Ganduje ya manta da lahira domin romon duniya. Mutane nan ba su da kirki. Ban san aiki zalla suke yi. Na san daga Spain ma kana sake musu, su kuma kana sake musu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na sani.
A'a, wallahi na musu. Ni na wannan rasuwar da aka ce su mutu ma kawai. Ka tuna wani lokaci da aka su mutu. Mu muna so ma su mutu.
Ya sara.
An ce wa kaka ma musulmi mutu rasuwar addu'ar mutuwa ko, to mu muna musu addu'a su mutu.
An kai mubahala, in kai mubahala, in kai kariya, in dai yana cikin tsarin mubahala ne, sai ka ce da sauri sauri da kuma na walakanci. Da walakanci
za ka muna son su mutu, Allah, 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 su samu hasarin lori.
Ya sara. Amma wannan mubahala wai ba su so wannan mubahalan nan. Wai in cire batun hasarin mota ciki da sauransu, sai su yi.
To, da izinin Allah, da izinin Muhammadu Rasulullah ya tabbata kansu sannan su je.
To Allah sa su tuba da sauri sauri. Kun gan dan daga Spain. Wai ku yi sauri sauri fa o.
Wallahi da izinin Allah muna rasu kullum muka sallah muna ma Allah sujada.
Bai da kyau zaluntar mutum, bai da kyau zaluntar mutum, bai da kyau ka zalunce mutum da yake yana nan yana zaman shi da iyali, ka hana shi da zaman lafiya.
Abdul Jabbar na kira mutane zuwa ga Allah, zuwa ga Annabi, ina kara mana soyayya Allah da Annabi. Ku ce muna ya zage Annabi, don Allah, don Annabi Muhammad, Bro Fuad. Ya suke muna haka?
Bai ba, bai ba, bai ba.
Ni shi cikin da ka program ya ci Najeriya su kwaikwayo da mutanen Ghana, malaman Ghana, musuluncin Ghana. Su kwaikwayo, ina da ban sha'awa. Musuluncin Ghana na da ban sha'awa. Wannan abin bai faruwa a kasan Ghana.
Na'am.
Ana musulunci na da kyau na Ghana. Ana ma'alama da kowa, da anne da wane ne da kowa.
Haka ne, haka nan ne.
Shi annabi ya zamna da dukkan arna har suka yadda kamar mai gaskiya ne annabi, suka tabbatar da bakinsu har ya koma ga Allah dai. Me yasa malaman suke wannan? Su kwaikwayo, su kwaikwayo. A suna sarkin musulmai.
Sarkin musulmai aka ce ya zo, bai zuwa, wadda yana ma Abdul Jabbar na mai samu suna.
Ya salam, ya salam. Gashi manzo Allah ya ja zauna daga Hudaybiya da manyan manyan kafuran Makka. Ya zauna. Kaga ba hujja. I'm confused. I'm confused.
Allah ya fito da Imam Ali, ya fito da sunan Sayyida Fatima.
Ya fito da su duka wurin wahalar nan. Kai.
Wahala ya rasuwa kansu.
Ka ci gaba, ka ci gaba da hasbunallah, dan uwa daga Spain. Mun gode maka da kira ƙwarai, dan uwa Brother Muhammad Kabir daga wato Spain. Ga wani kira nan kuma, another bonus call. Salam, ya suna, daga nake kira?
Na'am, wa alaikum salam.
Bari mu gyara muryan dan wanga da kyau, mu gyara muryan shi domin maganar shi ya fito, domin in ya kamata in jijjiga shi ne jijjiga shi. Na'am. Dan wa ka riƙe riƙe, muna so mu gyara wani abu yanzu nan, ya so ka sassake. Eh, dan wannan ya riƙe wangan kari ya dibiya, sai dai ya gudu domin karin jijjiga shi. Amma dai in dai ba tsoro tare da shi, inda ina yana cikin mutane adilan nan, to bai guduwa. Amma ka gan ya gudu, to ba shakka yana cikin waɗanda yake suna tsoro kamar Fuad Umar ya tattaba su. To dan wannan muna so ya ba mu wani minti ɗaya, wani technical wanga ne, amma dai within a second or so za ka gan alama muna jinka da kyau, domin na so mutan duniya ya kasance su kuma suna jin magananka. Shi yasa ka ba mu minti ɗaya nan kawai mu gyara. Kira ko wani saƙon da Baba Impossible ya bashi, ya san ya zo da wannan saƙon kuma sai mu ji maganan kuma cikakke. Aha, in dai abin mu tattaba wanda aka ba saƙon kuma ne, sai mu tattaba shi. Amma in an ba shi sako mai kyau, to shi kenan, ban jijjiga shi, sai in bar shi haka nan. To dan wa, kana ji na ko? Kana ji na da kyau? Na'am, kana ji na?
Malam Fuad.
Subhanallah. Dan wanga, bari abin da ke cikin ne, akwai wani namban da ya fi wannan ga inda ya kira kan wannan ne bai samun wannan matsala. Shi yasa ya haƙuri mu ya bugo kan wannan namban nan. Ya haƙuri domin na so ya yi magana, mu ji maganan shi. Dan wannan da ya technical problem nan yana da wani to do with kan namban da ya kiran nan. Shi yasa muna fata da wannan ya kirawo mu kan wancan namban da ya haƙuri, ya haƙuri, ya so mu bari ya yi magana. Ni gaskiya ina son gaskiya, mutum ka sa kan gaskiya. Ka sa kan gaskiya duk lokacin da kake yin abinka. Kaka bari wai wani mutane suna zalunci, wai sai su yi maka kage, da ai maka kage sai ka ji tsoro, ka ce wai oh, su wai sun bata maka sunanka, sai sa su taimaka a zalunce baban wani, a bata mishi rayuwa, a doki sunan manzan Allah a mishi sharri, a mishi kasafi. A'a, kar ka yadda a yi haka nan da kai. Kar ka yadda a yi haka nan da kai. In ka yadda ka yi wannan abin da kai, wallahi ka yi babban asara. Ka yi asara cikin rayuwanka, kai baka ganewa. Ka samani kamar wani wo, an maka wani yabo na wani rana ɗaya biyu, shi yasa yana mean anything. Amma an bata maka shani wato a wurin Allah. Shi yasa mu ba mu so irin wannan yabon karyan nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na Sheikh Malam Fuad.
Na'am. Ya salam. Dawa, kamar baka wani babban sako ne wuri baban Fasu. Na'am.
Malam Fuad.
Ya salam.
Tun da abin da ka nace kana sake hasbunallahu wa ni'mal wakil, nace to bari in tambayi shehun mu. Nawa da mu karanta shi, 100 da mu karanta shi ko nawa da mu karanta shi?
Dan wa, ko da ɗaya ne ka karanta kan azalumai, sai ya bi kan kowane azalumin duniya, Allah ya kama shi, ko da ɗaya ne.
Masha Allah, kutubin zamani, mun gode, mun gode, mun gode. Kuma muna son da ka sake muna wakan kafin a tashi, wani wakan da Naziru Ya ce wai gaskiya dokin ƙarfe, ka tuna wannan waƙa ko?
Ina tun tuna kuma muryan ga wanda ke kira kaman danwa brother Baba ne da ke Sweden shi ne.
Allahu akbar.
Ko ba shi bane?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Brother Baba daga Sweden.
Malam Fuad.
Na'am.
Eh, haka nan ne.
Ina fata kana lafiya da iyali.
Na ga ka tabo malami na da abin da za ka na call kenan.
A ka yi hankuri, sarki yan bori.
A na ka tabo malami na, ka san Baba Impossible aka tabo shi ba mu yi kwana.
To ga muna mai muka faɗi ne da yake ba gaskiya ba, sai mu gyara ko mu clarify. Na'am, dan wa.
Eh, ko da yake dai farko dai muna gaishe kowa.
Muna amsa.
Muna yi ma kowa fatan alheri, kai kuma da kake program kuma Allah saka da alheri.
Masha Allah. Mun gode dan wa.
Amma shi wannan baba nan da ya ce ya samu hankuri.
Haka ne.
Amma ko bai yi hankuri ba, Malam Fuad, yanda ka zo mai gaba da yadda ka ga sai bar fushi ya zo ciki, amma a kara hankuri ne, a kara hankuri.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Saƙon da ya baka kenan.
A kara hankuri.
Ka zo ka gyara anya ne ko dai me ka kuma kana cikin camp yan bori ne ka declare matsayin ka mu gane fa o.
A ka san mutum da baban shi, ka san kowa na son baban shi, ka san yaro da baba, ko baba bai da gaskiya, yaro na bin bayan baban shi.
Kagan shi wannan baba, wato akwai abin da yake ni da kai duka mun sani, shine danwa brother Baba daga Sweden, shine akwai shekaru, akwai kuma gaskiya da adalci. Kaga gaskiya da adalci ya girme shekaru, ya fi shekaru kuma nauyi.
Haka ce.
Ba kan da za ka yi ka sa yawan shekaru gaban gaskiya da adalci. In ka yadda in ka bari yawan shekaru ya shiga gaban gaskiya da adalci, to duk makirin tsohon mutum ka gan ba ka kai mishi magana na tambaya domin ya fidda mutane cikin shakku. Abin da ya sa nake cewa kaman a rantse da girman Allah Azza wa Jal, ka ni mai maganan ga abin da nake cikin rayuwa na shine voodoo. Ban son voodoo, ban so. Ka gane? Shi yasa duk lokacin da na ka gani na cikin abu duka batun a rantse da Allah Azza wa Jal ke faɗi wa, domin ba ni nan ba voodoo, ba ni nan ba ni wannan abin da. To ka gani, inda kamar na ce wai mu yi wani rantsuwa da sumburbura da sauransu, wurin na akwai masala shi ya fushi. Amma dai ni ban je wurin ba, na ce ya rantse da girman Allah Azza wa Jal. In yayi wannan shi wanke kanshi.
Malam Fuad, Saboda shi na ce yadda ka shigo muna babanmu nan ne, kaga an yi mai shigowa zagaga.
Ya salam, ya salam, teta ta yanzu.
Kaga da ya ci Ka gani abi ne sa ganin ce ma kaman yadda aka shigo ma babanmu nan ne, amma ka mu yi ma babanmu magana.
Da muna ji ka. Da abu.
So in an sake program ne, a sake program.
Ya kwanta da hankalin shi yayi wannan abin da fidda mutane. Amma ya kaga ya accuse na, ya ce wa an bani wasu kudade, shi yasa nake bin bayan wani, wato cewa an zalunci Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Kaga wannan maganan nan, a brother Baba, wallahi ba gaskiya ba ne. Kuma wannan magana kuma yawan shekarun shi bai kamata yana jefa irin wannan magana na kariya ba, bai dace ba. Shi yasa ni na ce mishi rantse kan wannan, kuma shi ya kasa. Amma kaga ni na rantse da Allah azza wa jal, na ce kariya ne, ba yi haka nan ba, kuma ba yin haka da ni. Ba wani mutum da ya duniya da yake ni zai je ce maka kamar ya isa mini wannan abin nan. A'a, ba yin haka nan. Kagan kai yanzu nan dan wana kana Sweden, shi ya zamana kaman wani ya zalunce ka, sai ga kuma zaluncin nan karara. Kai, ni ba sai na neme ka daga Sweden tambaye ka wani abu, domin me? A wato in zalunci ya bayyana karara, in na ce zan neme ka, kamar na neman maka mini taɓe kenan. Ka fahimta ko? Muna ya kan zaluncin nan ne immediately. Amma na zo na ce kaman na ji kaza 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 kaza, sai kaman wato, amma sai ya kasance ni ban so irin wannan abin nan. Muna son ka in abu ya fito, gwada muna gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. In ka kasa yin wannan abin da ya kasance gaskiya ne, sai ka yi da right thing, ka janye, ka tuba, ka bari. In ba ka ba, sai mu sa wando ɗaya mu ce kamar ba mu yarda da zalunci ba. Yau Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba masumi ba ne, ba masumi ba ne. Za ka zo ka gan kamar okay, yana da shortcomings shi na kowane mutum dan adam, amma soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin DNA shi.
Yana son shi. Littattafai ya rubuta suna nan. Maulidi na jihar Kano gaba ɗaya wanda yake samun millions of mutane, ya fi na kowa yawan mutane, shine na wato maulidin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda yake yi don na nuna murna aihuwan Manzala sallallahu alaihi wasallam. Tsakaninka da Allah, bai baka mamaki kamar wannan mutum an zo ana yada ce kamar ya zage manzo Allah? Tsakaninka da Allah, Brother Baba.
Wannan dai gaskiya ne.
Sai sa nake Eh, hankuri ya yawa, haka nan ne.
a bar hankuri ta yawa.
Aka ta ni dai ina da haƙuri, amma dai ban son injustice ne, ban son injustice. Kai ka sani.
Mun gane, a bar hankuri ta yawa, kuma babanmu nan yadda aka shigo mana nesa muka a shiga mai gaya haka nan, ayi hankuri.
To yanzu kana so gwada ka na bi ta takoro ne koriya ni gaban ƙofa na bi na kira yadda aka kira ya fito fili ka faɗi to ba takoro na bi ba. Yanzu me kake gwadi ya kamata?
Ka ga yanzu haka ni ba aiko ni ba ne, amma kai ne ba bari in sauka aka aiko ni na ko.
Ta cike na mu gode maka dawo mu, Brother Baba daga Sweden. Allah saka da alkhairi. Eh, dan wa wato mutumin kirki ne, yana da good intention, kuma ya dai san kamar an kasa rantsuwan da kuma ya sani kaman gaskiya ɗaya ne. Kuma kaman da na gaya mishi, gaskiya da adalci ya girme yawan shekaru, ya girme yawan shekaru. Shi yasa duk lokacin da ake abu, a sa gaskiya da adalci nan farko, sannan a zo a yi zance yawan shekaru. Wanda ka gan yana so ya doki yawan shekarun shi ya sa gaban gaskiya da adalci, zai yaudare ka ne. To wannan kuma ba mu so wannan abin da ba mu accept ba. Suna na Fuadu Umar. Until the next presentation, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa kiran mu. Until then, na ce muku salam.